Sai fitintunin da suke kunno kai a cikin ƙasashen yankin Sahel, wato ƙasashen AES, wanda babu gaira babu dalili, dalilin da ya sa hakan take faruwa da kuma hanyoyin da za a magance haka, har ma da masu ƙirƙiro wannan fitintunin lokacin da ake zaune lafiya, shine batun da za mu tattauna a farkon bidiyon nan. Daga ƙarshe za mu faro daga ƙasar Mali, daga bisani za mu dawo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar.
To zargin cewa jami'an leƙen asirin Ukraine suna nan a Mali yana haifar da damuwa, to amma kuma Rasha da Ukraine dukkaninsu sun tsunduma cikin Sudan dumu-dumu, wanda ya sa rikicin, wato rikice-rikicen biyu suka zama mai sarƙaƙiya. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
A fakaice dai 'yan tawayen Abzinawa da masu taimaka musu sun samu galaba, kamar da wani hoto da 'yan tawayen na MNLA suka ɗauka daura da tutar Ukraine ya nuna. Manufar saƙon dai shine nuna cewa da 'yan Ukraine aka kai harin kwantar ɓauna da ya hallaka sojojin hayar Rasha da dama da kuma sojin Mali. Wani jami'in leƙen asiri na sojin Ukraine shi ma ya bayyana haka a cikin wata sanarwa makamancin wannan. A sakamakon haka sojojin da ke mulki a Mali suka katse hulɗar diplomasiya da Ukraine. A dai ɓangaren kuma lamarin na da sarƙaƙiya. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta yi kira ga fadar mulkin Mali a Bamako da su ba da hujjar da za ta tabbatar da cewa akwai hannun Ukraine a harin da aka yi, kafin su ce za su ɗauki matakin katse hulɗar diplomasiyya da ita. Wani ƙwararren masanin siyasar ƙasa da ƙasa Ulf Laessing ya ce yana da shakku kan dalilan da ƙasar Malin ta bayar.
Ich glaube nicht, dass die Ukraine da eine Rolle gespielt hat.
Ya ce ba na tsammanin Ukraine ta taka rawa a nan. Ukraine ta san yadda take bi da al'amuranta a arewacin Mali, saboda tana da matuƙa jiragen helikwafta da yawa a rundunar kiyaye zaman lafiya ta MINUSMA da aka dakatar. To amma ba na ganin akwai wani alfanu da Ukraine za ta yi wa 'yan tawayen Abzinawa waɗanda suka san yankin su cike da bai fiye da Ukraine. Kawai dai abin da Ukraine ɗin ke nema shine yaƙin farfaganda, amma ba na tsammanin suna da hannu a wannan harin da aka yi.
Rolle, die die Ukraine bei dem Angriff hatte.
Dambarwar sojin hayan Rasha waɗanda ya kamata su taimaka wajen inganta tsaro a yankin Sahel a madadin sojojin juyin mulki da kuma sarƙaƙiyar kasancewar jami'an leƙen asirin Ukraine a Mali ya sanya ayar tambaya akan manufar Rasha da Ukraine na yaƙin sunkuru a Afirka. Sai dai masanin harkar tsaron Ukraine Ilya Kusa ya ce bai yarda cewa ƙasarsa na da hannu akan harin da aka yi a arewacin Mali ba. Maimakon haka cewa yi kafofin yaɗa labaran Rasha su ne suka kambama lamarin, kamar da shaida wa tashar DW.
So they basically picked it up and they started to say, yes, actually,
Ya ce sun dai amfani da wannan ne a matsayin togaciya saboda wasu dalilai guda biyu ko uku. Na farko, su ja hankalin ƙasashen Afirka su nuna musu cewa Ukraine fa ba kirki ne da ita ba, kuma ba abokiyar ƙawance ba ce ta arziki domin suna goyon bayan ayyukan ta'addanci. Sannan na biyu shine za su iya cewa 'yan tawayen Abzinawa ba gwagwarmaya suke yi ta kwatar 'yanci ba, hasali ma 'yan ta'adda ne, kuma an san ko su wane ne suke ba su kuɗi, ƙasashen yamma, musamman Ukraine. Dalili na uku kuma shine sun samu damar da za su faɗaɗa ayyukansu da ma hujjar tsugunar da sojojinsu a Mali ko Burkina Faso ko kuma ma a wata ƙasa ta daban. A saboda haka ina ganin za su iya nuna cewa ba wai suna yaƙi ne da 'yan tawayen Abzinawa ba, suna yaƙi ne da 'yan tawayen da ke samun goyon bayan ƙasashen yamma. Ita ma a nata ɓangaren wata malamar tarihin Rasha da ke jami'ar Cape Town a Afirka ta Kudu, Farfesa Irina Filatova, ta ce ba za ta yanke hukunci ba, sai dai bisa bayanai da ake samu, Ukraine na da wani muradi da take so ta cimma.
They have to show the African countries that the
Ta ce suna so su nuna ƙasashen Afirka cewa Rasha ba ta da ƙarfin da ake tunani, domin ana iya murƙushe su. Kuma daga irin abin da na karanta a kafofin sada zumunta, akwai wani tunani da ake yi cewa Rasha tana da bala'in ƙarfi, za su iya taimakawa ta kowace fuska. Amma kasancewar Ukraine ta iya taimakawa 'yan tawayen Abzina a Mali su kama su kuma kashe zaratan sojojin Afirka da dama, wannan ya nuna cewa Rasha ba ta da wani ƙarfi sosai, domin su ma ana iya murƙushe su. Wannan shine tunanin.
Vulnerable too.
A waje guda kuma yaƙin Sudan da ke ci gaba kusan shekara 1 da wata 4 bayan barkewar yaƙin yana da nasaba da yadda ake tura makamai daga manyan ƙasashen yankin kamar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Masar. Sai dai kamar yadda wani manazarci a Kiev yake cewa, ko kaɗan Ukraine ba ta da wani sha'awa ko buri a Sudan, tana da muradi ne dai kawai a duk inda Rasha ta sa kafa.
To akan wannan batu ne daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir na sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, na kuma fara da tambayar sa ne ko ya yake ganin zargin shigar ƙasashen yamma a rikice-rikicen da ke faruwa a Afirka, musamman ma yankin Sahel.
Wannan abu gaskiya ba wani abu ne za a ce zargi ko abu da yake a ɓoye ba. Idan aka yi la'akari da matakan da wasu ƙasashe kusan guda uku na Sahel ɗin suka ɗauka, ke nuna cewa lallai suna juya ma yammacin Turai baya. Saboda haka kuma dole yammacin Turai ta tunanin wani hanya ne ko wace hanya ya kamata su bi wajen tunkara wannan sabon ƙalubale, musamman kasancewar Rasha babbar Abokiyar gabansu a yanzu.
To, Farfesa, wani irin tasiri kake ganin wannan yaƙin tsakanin Ukraine da Rasha, kasancewar ka ambaci Rasha, ke yi ga tashe-tashen hankula a Afirka?
Abubuwan yana alamun suna ƙara bayyanuwa cewa lallai a yammacin Turai da bisa cacin baki ko kuma irin yaƙin da ke tsakanin Ukraine da Rasha ya ƙara lalata al'amarin. Kuma Nijar, in ba manta ba, kwana biyun nan ta nanata zargin da ita ma ƙasar Mali ta yi na irin rawar da Ukraine take takawa wajen taimakawa 'yan tawaye ko kuma ƙungiyoyi na ta'adda a waɗannan yankuna. Saboda haka abu ne da ke da nuni cewa kusan cacar baki ko kuma yaƙin da ake a yankin tsakanin Ukraine da Rasha da kuma cacar baki da ta sabon cacar baki na ƙarni 20 da tsakanin yammacin Turai da Rasha da ƙawayenta ya ɗauki wani sabon yayi ko sabon.
To amma Farfesa, wasu za su iya cewa shin kenan waɗannan ƙasashe za su juya akalar rikicinsu zuwa ƙasashen Afirka kenan?
Ba lalai ne ya kasance haka ba. Ya kamata mu tuna ko a lokacin da aka yi yaƙin cacar baki a ƙarni na 20, wannan al'amari ba yau aka saba shi ba, kuma zai ci gaba. Kuma wasu ma masu nazarin siyasar duniya suna ganin cewa gara yaƙin cacar baki maimakon a ce da shekaru tun 1991 bayan rugujewar tsohuwar tarayyar Soviet da aka duniya ta canza, maimakon ana da manyan dauloli da ke jan akalar diplomasiya ko kuma siyasar duniya, aka samu daula ɗaya. Kuma ya kasance aka dinga yin wasu abu, aka da manta da mamayan Iraki da aka yi bisa zargi na cewa ta mallaki makamai da ƙare dangi, da ƙarshe kuma har a kafa kwamitoci ko a Ingila an kafa kwamiti a lokacin wanda ya gano cewa bayanan da gwamnatin Tony Blair ta bayar ba gaskiya ba ne ba. To saboda haka ba cacen bakin ne matsala ba. Illa dai yana da kyau Afirka duk wata ƙasa da za su yi kawa da ita ya kasance wannan kawantaka da yawa ainihin 'yancinta da martabar ta hannun karan tsaye ba.
To a yanzu Farfesa, a bayyane yake karara kowane ɓangare yana neman wata ƙasa da za ta mara mishi baya a Afirka, tunda an ga yanda Ukraine ta ce ta ma taimakawa 'yan awaren arewacin Mali. Shin me hakan ke nunawa ga makomar Afirka baki ɗaya?
Wannan yana nuni ne da cewa har yanzu da sauran rina a kaba. Kuma ya kamata misali da ƙungiyar AU akwai shugabanci na gari, kamata ya yi na ɗaya su ma ɗauki matsayin yanke hudar jakadanci da ƙasar Ukraine.
To amma Farfesa, me yasa kake ganin hakan?
Saboda sun yi ikirarin marawa 'yan tawaye baya. Idan da a ce tsakanin ƙasashe ne ƙasashe biyu suke fafatawa, za ka iya cewa ƙasashe nan dukansu na Afirka ne, amma duk lokacin da aka samu ɗan ta'adda yana kai hari kuma aka samu wata ƙasa a duniya tana mara mashi, kuma wannan duk duniya an san cewa abin da wannan ƙungiya suke ta'addanci ne, to ina ganin babu laifi idan da ƙungiyar AU ta ɗauki matsayi na daƙile dukkan wata ƙasa a duniya wadda za ta marawa 'yan ƙungiyoyi na aware a wannan nahiya.
Farfesa Tukur Abdulkadir na sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. Da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ma wato nan ma batun tsaro ne, inda kuma aka samu ɓullar wata ƙungiyar 'yan tawaye a ƙasar da ke zama ciko ta ƙungiyoyin tawayen da suka ayyana kansu a ƙasar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara, da ke ikirarin yakar gwamnatin mulkin sojin ƙasar da maido da tafarkin ko kuma mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Batun da ake gani a matsayin babban barazana ga gwamnatin mulkin soji ta Janar Tchiani. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ci gaban labarin.
Ƙungiyoyin tawaye huɗu da suka ayyana kansu a ƙasar ta Nijar su ne ƙungiyar tawayen Abzinawa ta CCR ta Malam Rhissa Ag Boula, tsohon minista kana mai kula na musamman da tsaron lafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum lokacin mulkinsa, da kuma ƙungiyar tawayen Tubawa ta APL ta Mahmudu Sala, wacce tuni ta fara ƙaddamar da hare-hare kan sojojin gwamnati da ma kan bututun jigilar ɗanyen man Nijar zuwa kasuwar duniya. Sai kuma ƙungiyar tawayen FPG wacce ta sace shugaban gundumar Bilma wanda soja ne tare da waɗansu makarrabansa guda huɗu, sai kuma ta bayan su wato ƙungiyar tawayen kabilar Tubawa ta Muhammad Salah Abdulkader wacce ta bayyana daga bisani. Waɗannan ƙungiyoyin tawaye na yaɗuwa ne dabra da dama ƙungiyoyin 'yan ta'adda da na tsageru da ke addabar ƙasar ta Nijar shekaru da dama, abin da waɗansu ke cewa aiki yayi wa kurege yawa, in ji Malam Bahaushe.
Lamarin da waɗansu ke ganin wata babbar barazana ce kuma ga makomar mulkin shugaba Tchiani da ma zaman lafiyar al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya.
To hakika wa'annan ƙungiyoyi na tawaye waɗanda ke ta ɓullowa babbar barazana ce ga zaman lahiyar Nijar, sannan babbar barazana ce ga su ma sojawan wa'anda ke milki a yau. Idan aka yi la'akari da wa'annan 'yan tawaye ke cewa dole sai an sako tsohon shugaban ƙasa, sannan kuma sai an dawo bisa ga tafarki na demokradiyya.
To sai dai wasu masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar Nijar na ganin babu wata barazana da waɗannan ƙungiyoyin tawaye za su yi wa mulkin sojan Nijar. Malam Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ba mu iya ganin cewa ba wa'annan ƙungiyoyi, ko da yake su fudu ne, suna iya kama wani wuri inda gwamnati ba za a iya korarsu ba. Kuma ba mu alaman ganin cewa ba ƙungiyoyi ne wanda suke iya kawo hari ga ita babbar birni inda hukumomi suke kamar Yamai, ko suna iya wani juyin mulki. E, ba su da wannan ƙarfi, amma suna iya kawo darura ga zuwa da komowa inda suke zame a kaman jihar Agadez, kaman jihar Diffa.
To sai dai Malam Abdurrahman Alkasum mai shari kan harkokin tsaro a Nijar ya bayyana dalilan yaduwar waɗannan ƙungiyoyin tawaye a wannan lokaci a Nijar, tare amma da bayar da shawara na yadda ya kamata a tunkare su.
Duka cikin juye-juyen mulkin da aka yi Nijar, banda wannan juyin mulki na Janar Tchiani da na Bare, babu wani juyin mulki wanda ba ƙasashen Turawa suka sa aka yi shi ba, wanda watakila yana iya fassara yanzu ƙungiyoyin tawaye suke hitowa. Amma dai abin da ya kamata a sani, ita magana ta tawaye ta cikin gida wani abu ne wanda ke da alaka da siyasa ko da wasu manuhohi na cikin gida, kuma ba ni tsammanin matakin soja yana kawo ƙarshen su. Don ka ana iya kamar irin yanda Bare a matsayin shi ma na shugaban soji ya kawo ƙarshen tawaye ta Abzinawa ta hanyar tattaunawa, shi ma ina ga Tchiani yana iya yin haka.
Kawo yanzu dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ba ta yi tsokaci ba game da ɓillar waɗannan ƙungiyoyin tawaye a ƙasar. Sai dai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na zaka ci gaba da ganawa da waɗansu ƙabilu daban-daban na yankunan da ƙungiyoyin tawayen suka ɓalla a ƙasar ta Nijar, abinda waɗansu ke fassarawa da yunƙurinsa na neman shawo kan matsalar ta hanyar sulhu.
To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen abin da muka tsara muku a labaran namu na wannan lokacin a tashar mu ta Zandar GP Pentcast. Domin ba mu ƙarfin gwiwa, kar amince da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, kuma za a iya tunatar da mu idan akwai wasu kurakurai wanda ya kamata mu gyara a cikin comment section, wato akwatin shiri. Anan muke bankwana da ku, a huta lafiya.